Alaikum assalam.
Ya gida, an yi ni lafiya?
Lafiya.
Masha Allah. Na san za ki mamakin abin da ya kawo ni, amma haifaffiyar 'yar unguwar nan ce. Alkhairan mai gidanki ya zagaye duk lungu da saƙo na unguwan nan ko kuma ma fiye da unguwan nan. Har ni ma ya shafi iyayena, ba tare da ya san su waye iyayena ba. Tun ban dawo garin nan ba, nake jin labari. To da na dawo shine na zo in jaddada godiyata a gare ku. Kuma na samu labarin zaman lafiyan da kuke tsakaninki da mijinki. Dan an ce hasashe ya nuna duk kewayen nan babu wanda ya fi ki dacen miji. Har ana kiran wannan gidan da gidan masoya.
Wannan gaskiya ne. Domin tun da nake da shi, idan na ce miki da akwai wani haƙƙi na wanda bai sauke min ba, to tabbas na mishi ƙarya.
Amma na ji daɗin jin wannan labarin naki. Ya kamata a ce mata su ringa faɗin gaskiya akan mazajensu. Saɓanin wasu da zaka ji suna ta canza wa maza suna. Ashe ana samun nagari.
Sosai ma. Don gashi ni ma shaida ce. Kuma ke ma duk da baki gani ba, kin ji daga gare ni.
Alhamdulillahi, amma ke kuma wani irin tanadi kika yi domin saka wa mijinki na alkhairin da yake miki?
Kai wannan tambayoyi kamar wata 'yar jarida ko kuma wacce aka aiko?
A'a, ko ɗaya ba haka ba ne ba, babu wanda ya aiko ni. Kuma na san amsoshin za su yi mana amfani daga ni har ke.
To ni dai gaskiya na yi niyyar yi mishi biyayya a duk abin da ya umarce ni ko kuma ya hane ni. Daga nan har ƙarshen rayuwa. Matuƙar hakan bai saɓa wa shari'a ba. Mu shiga ciki mana, mun tsaya a ranar muna magana.
To shi kenan, na gode.
Ya Allah, ga ‘yata Safina. Allah ka cika mata burinta. Ko da yake ban san me yake cikin zuciyarta ba, amma na san alkhairi ne wannan dawowar da ta yi cikin garin nan. Allah ya sa ya zama alkhairi a gare ni. Wannan fitan da ta yi, Allah ya sa ta dawo mu cikin farin ciki da kwanciyar hankali. Allahumma amin.
Amma na ji daɗin wannan amsar, kuma ina fatan ba za ki zamo daga cikin masu son kansu su kaɗai ba. Domin hadisi ne ingantacce, imanin ɗayanmu ba ya taɓa cika har sai ya so wa ɗan uwanshi abin da ya so wa kanshi.
Dakata. Ban gane me kike nufi ba.
Ki yi haƙuri, duk da na san za ki fassara abin da za mu yi. Ina nufin ki yi min tsani ga zuwa mijinki ya zamo namu mu biyu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Au, ta nan kika bullo? To zancen zuciyar naki ya fito fili. Ashe duk zancen naki ba gaskiya ba ne kenan. Kini bibi ne sa kika zo. To tashi tun kafin raina ya ɓaci.
Ba ƙarya nake miki ba, ina gaya miki haƙiƙanin abin da ke cikin zuciyata ne ba tare da na yi niyyar furta miki shi ba. Ki yi haƙuri, na tabbata ko ba ni ba, da yawan matan da suke zuwa inda kike suna buri su ga sun kasance a gidan da kike.
To gaskiya baki da hankali. In dai ni ce tsaninki, to tabbas kin haura babbe. Dan ni ba kare ba ne ya cija. Zaman gidanku kuma yanzu kika fara. Tashi ki bar min gida. Tashi ki bar min gida malama. Tashi ki bar min gida.
Subhanallah. Safiya, yau da ke ake faɗa a cikin gidanki? Ba san ki da wannan halin ba. Ke da na san ki mai haƙuri? Haba farin ciki na.
To ni dai ka bar min gidana.
Safiya, ban taɓa riskar baƙin ciki a fuskarki ba, amma a yau an samu akasin haka. Na kasa gane menene ya fusatar da ke Har kika yi faɗa a cikin gidan da kika fi kowa ‘yanci a cikinsa. Kuma a fahimta ta kamar abin ba na yanzu ba ne. Me ya hana ki ki sanar da mijin da ya fi kowa son ki a duniya domin ya miki maganin matsalar take damun ki tun kafin ta yi nisa?
Ka yi haƙuri farin ciki na da na saɓa maka. Yau shi ne karo na farko da ka taɓa min faɗa ba nasiha ba. Amma insha Allahu hakan ba zai ƙara faruwa ba. Ina fatan hakan ya zama shi ne na farko kuma na ƙarshe.
To Allah ya sa hakan. Kuma ina fatan za ki gaggauta sanar da ni hanyar da zan bi in kawo miki maganin matsalar.
Ka yi haƙuri, ba zan iya faɗa maka hanyar ba. Amma insha Allahu hakan ba zai ƙara faruwa ba.
Wannan shine karo na farko da na tambaya abu a gurinki har sau biyu na kasa samu. Kamar ba a gidan nan ba, kamar ba a gidan masoya ba. Amma ba komai. Tunda haka ne, kuma ba za ki gaya min ba, to zaman gida ya kama ni daga nan har zuwa lokacin da za ki sanar da ni abin da ke faruwa.
Ina zaman gida ai na mata ne. Matsalar ne kawai kai aka taɓa. Amma na yi wa tufkar hanci.
Ni kuma? To shikenan. Tunda dai ba za ki faɗa ba. A bar zancen. Idan ta yi wari, za mu ji.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Mai gida barka dai.
Yawwa Laura sannu. Da matsala ne?
Ko ɗaya, kawai dai ka yi baƙuwa ne.
Baƙuwa kuma?
Eh.
Wace ce?
Ni ma ban san ta ba, kawai dai kai take son gani.
Ki ce ta shigo.
Yawwa, sunanki za ki saka da lambar wayarki da adireshin ɗinki.
Eh, ai na ma riga da na sa tun ɗazu.
Ok, to, na ci ki shiga.
Ok, to na gode. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Bismillah, mu zauna.
Na san ka yi mamakin ganina ko?
To me yasa kika ki guri na kuma bayan ga abin da kika yi kika yi matarka kika bata mata rai a gida?
Zuwa na yi na baka haƙuri akan abubuwan da suka faru tsakanina da matarka. Tabbas, na san ba za ka ji daɗin hakan ba.
Shikenan, wannan ya riga ya wuce, amma don Allah ya kiyaye gaba domin bana maraba da dukkanin wani abu da zai ruguza farin cikin matata. Abin da ya bani mamaki shine shin wai menene takamaiman abin da ya haɗa ku har na gan ku a haka?
Au, bata faɗa maka ba?
Bata gaya min ba, amma dai ta ce min a kaina ne.
Tabbas a kanka ne, amma kar ka damu saboda ba abun ɓatanci aka faɗa a kanka ba.
To Allah ya sa dai shine na farko shine na ƙarshe. Dan magana ta gaskiya ba na son abin da zai dagula mata lissafi. Ina son matata fiye da duk abin da yake tsammani a rayuwar nan.
Shikenan zan kiyaye insha Allah.
Alhamdulillah.
Ni zan wuce gida. Kuma gaskiya na ji daɗi. Yanda na so ka karɓe ni sosai ka karrama ni na ji daɗin haka. Sannan kuma maganganun da nake ji a gari na je har gida na tabbatar da hakan kuma gaskiya ne, to na ji daɗin haka. Na gode.
Sauka lafiya.
Sai gani na gaba kuma.
Assalamu alaikum.
Sannu da zuwa.
Safiya, wai me ke damun ki ne haka da har fuskar ki ta gaza ɓoyewa? Wannan wasu irin damuwa ce da har ta yi nasarar tashin hankalin matata na tsawon lokuta haka.
A rayuwata ina alfahari da samun nagartaccen miji kamar ka. Miji mumini mai nuna ƙauna da kulawa a gare ni. Zuciyata kullum a cikin yabonka take. A duk lokacin da na tsinci kaina cikin damuwa, ina ji tana warwarewa ne. Da zarar na ji sautin daddaɗan muryarka, wacce ina jin ta kamar ana busa sarewa ne a kunnena. Safwan, Allah ne ya haɗa ni da kai ba don mun dace ba, sai don wata hikima tasa. Na kuma tabbata rashinka a gare ni tamkar rasa rayuwata ne.
Zuciyata ta kasa samun natsuwa. Hankalina ya kasa kwanciya. Ya kamata in san menene hakikanin abin da ya haifar miki da wannan damuwar. Domin waɗannan kalmomin naki sun yi min kama da kalmomin karatun littafi wanda babu su a cikin zuciyarsa. Ina so na san hakikanin menene abin da ya tashi hankalinki haka.
Ka yi haƙuri mijina, yau na ɓata maka rai, wanda har ya kai ga ya nuna damuwa a fuskarka. Yanzu ka tashi mu je ka yi wanka, sannan ka zo ka ci abinci in shirya maka.
Yanzu dai kina nufin ba za ki gaya min ba kenan ko?
Zan gaya ma sai mun shiga ciki.
Shikenan. Na kuma miji.
Safina, wannan wani irin bacci ne ido a buɗe?
Ba bacci ba nake ba, Umma.
Yo, ko takara kike yi? Ya Allah, ka dawwamar da wannan farin ciki a fuskan ‘yata. Allah isa alkhairi ne. Ah, ya Allah.
Safiya, anya kuwa ban ne ya ɓata miki rai ba, kika Ka kasa gaya min. Kin san fa halin da damuwa take jefa ɗan adam.
Kai haƙuri Safwan. Ni ba ka taɓa yin laifi ba. Kawai zuciyata ce take min saƙe-saƙe kuma take so ta samu tunanin da zai dawwamar da ni a cikin baƙin ciki.
Amma sanin kanki ne cewa zuciyata ba ta maraba da dukkanin wani abu da zai sa ki a cikin damuwa kuma ya sa ki a ɓacin rai. Ya kamata a ce ki kiyaye da hakan ko da ni maki min adalci.
Insha Allah zan kiyaye.
Laurat, ina so a duba littafin ziyara. Ki nemo min lambar wayar baƙuwar da ta zo gurina jiya daga kan ƙarfe 10 zuwa 11. Ki buga mata. Ki ce lallai ana da buƙatar ganinta a inda ta zo jiya.
Insha Allah.
Ki hanzarta.
Ah, Safina.
Na, Umma.
Ina kuma za ki na ga kike shirye-shirye haka?
Kuma kin san Hausawa suka ce da sassafe ake kama fara. To ina so akwai wanda zan je in gani ne, shi yasa nake ta so in yi sauri in je in dawo saboda kin san lokacin tafiya makaranta kar yayi bana gida.
Haka yake, kuma an ce da zafi-zafi akan bugi ƙarfe.
Haka ne ummata.
To, amma fa ɗaya, kin ga ke ba gama sanin gari kika yi ba, saboda haka ki ba a hankali.
Eh amma to Umma me zai same ni tunda ina tare da addu'ar ki ko da yaushe duk inda zan je Allah zai kare ni.
Insha Allahu ba abin da zai same ki. Allah ya tsare mun ki.
Amin, na gode, sai na dawo.
A da lafiya. Sarki.
A'a. Wai yar uban waye? Yawa, hello Suwaiba. Wai wannan yarinyar 'yar gidan uban wace ce? 'Yar gidan uban waye?
Hello, baka da matsala. Yanzu haka riga na kan project ɗin nake, na riga na buɗe shi. Da zarar na gyara abin da zan gyara kawai zan sending ɗinsa. Zan tura maka. Zan tura kowa zai gani in Allah ya yarda. Aikin nake yi. Ba ni da matsala insha Allah. Eh.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Bismillah, shikenan bari kawai bari zan sake magana. To za mu magana za mu ƙarasa.
Na gode da wannan karamcin da ka nuna min.
Ai dama an ce baƙonka annabinka. Saboda haka dukkanin wani abu da kika gani na yi miki na kyautatawa kin cancanci haka ne.
Har na ji daɗi, zuciyata ta yi haske. Gaskiya na gode.
Tun da kika zo nan kike ta godiya, wai ke ba kya gajiya da furta kalmar godiya ne?
Yaba kyauta, tukuici aka ce.
Sannan ni kuma ban da abin da zan kyautata maka da shi, illa wannan godiyar da ka ji ina maka.
To, baiwar Allah, tun zuwanki gidana aka yi sallama da farin ciki da walwala. Matata ta canza. Na gaza samun cikakken bayani daga gare ta. Zan so ke don Allah ki taimaka. Ki daure ki sanar da ni abin da yake faruwa a cikin gidana.
Ka yi haƙuri, ban so a ce na kasance sanadiyyar ɓacin rai a gurinka. Sannan kuma ba na son fushinka. Zan tafi.
Dakata. To ai ni baki gaya min ba.
Ba za ka taɓa roƙon abu a gurina ba na kasa yi maka shi ba. A kanka ne, dalilin zancenka da muke yi shi ne ranta ya ɓaci. Saboda na ji yadda ka gina rayuwar aurenka a tsakanin ku da ita. Shi ne na je to muna nan labarin ne akan hakan ne ranta ya ɓaci. Shi ne ya sa na je gidanka don neman ƙaruwa da kuma ilimin haka. Kuma da na ganka a gidan na tabbatar da hakan gaskiya ne kuma na ji daɗi.
Wannan labarin bai yi kama da abin da zai kawo tashin hankali a cikin gidana ba. Don haka ni buƙata ta ke warware min. Daga nan kuma fa. Afwan.
Wayyo Allah, na shiga uku. Don Allah ka yi haƙuri, lokacin makaranta ya yi, ina roƙon wata alfarma a wajenka.
Wace irin alfarma?
Labarin da kake so ka ji daga wajena yana da tsayi kuma akwai shi da nauyi. Don Allah ka yi haƙuri, idan na dawo daga makaranta zan baka labarin. Kuma ina so ka amince min na ringa zuwa wajenka ka ringa bani shawara ta kirki akan rayuwar aurenku. Domin ni ma na bi hanya ko don samun nagartaccen miji. Sannan kuma kamili irinka.
Babu matsala, na baki dama.
Na gode, sai gani na gaba. Sunana Safina, duk da dai na san ma baka tambayi sunana ɗin ba. Na barka lafiya.
Safina, a karon farko ba sanin sunanki ne abin buƙata ba, amma kuma sanin sunan shi ma ba laifi ba ne.
Na gode ranka ya daɗe. Na barka cikin ƙoshin lafiya.
To madalla, Allah ya ba da sa'a, Allah ya ba da hasken makaranta.
Ya fito. Salamu alaikum. Momi, a ranar nan kike ta aiki.
To ai aikin gida wajibi ne ga mu mata.
Haba Momi, amma dai dan Allah gani nan ki shiga ciki zan yi miki aikin nan.
Ke da yanzu kike shirye-shiryen komawa wani makarantar kuma? Ina ke ina aiki.
Au, na manta ma fa ban faɗa miki ba. Ashe yau ba mu da makaranta, dama hadda ne za mu bayar, kuma Malam Sani jiya ya karɓi namu. To wanda ba a karɓi nasu ba ne ba su ne yau suke da makaranta.
To alhamdulillah. Yanzu kin gani? Ai akwai aiki a cikin ɗaki. Yanzu ki je ki wanda yake ɗaki. Ni sai in ƙara sanana.
Ki dai Momi kin fi son ki yi aikin a nan.
A'a, babu komai. Allah ya miki albarka. Allah ya baki miji na gari wanda zaki je ki masa. Kin ga aljanna ga na mahaifiya ga na miji.
Amin Momi.
Sai ki shashare ko ta ina.
Ta goma.
Ba ta so ne ta ga Umma tana shan wuya. To ya za a yi wata ran ai bari na zaki ki je gidan naki miji.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam.
Zuciyata ta yi fari tas domin yadda na ji muryanka.
To sai dai kuma baiwar Allah kin rufe layin naki balantana an san ma da wa nake magana tukuna a karan farko.
Kada ka damu. Dama gaisuwan jinjina ne gare ka saboda kyawawan halayenka. Na barka cikin ƙoshin lafiya.
Ban fa gane da wa nake magana ba saboda layin na a rufe yake.
Salamu alaikum. Na albarka. Lafiya ƙalau. Alhamdulillah. Ai bayan ka tafi, lemukan nan da na tallata wa jama'a, ai gaba ɗaya sun siye shi ya ƙare.
Inna dai kin zama 'yar kasuwa kawai.
Wallahi Allah ana ma ta nema.
Ki to ai haka ne. Shi abu mai kyau ai ba a jin kunyar tallata shi.
To ai shi ne. Ba komai wallahi, gashi zaka bani kuɗaɗe in ɓatar. Kuma gashi ka koya min sana'a irin ba abin da zan ci da kai wallahi sai addu'a Allah sa ka gama lafiya. To in ba maka addu'a ba wa zan wa? To banda abinka, mu 'yan tsofaffi da muke zaune a cikin gida, wannan 'yan sana'a da muke ita za ta dinga ebe mana kewa. Sai kuma 'yan jikokinmu idan sun shigo su ma su daɗa ebe mana kewa. Wallahi Allah. To Allah ya maka albarka, eh a kawo dan Allah da wuri dan ana ta buƙata wallahi.
To shi ke da inna.
To ba komai eh. To shikenan sai ka zo. To na gode, Allah ya tsare, Allah ya tsare ka ya kare ka.
To na gode. Allah saka da alkhairi.
To sai an jima yau.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaiki salam wa rahmatullah.
Ana maraba da ni na shigo ko kuma ba a yi?
Abinda zuciyarki ta baki amsa sai ki aiki da shi.
Zuciyata ta tabbatar min da ana maraba da ni na shigo na zauna. Bismillah. Sanda ake Safwan.
Yawa Safina, sannan ki ya makaranta.
Alhamdulillah. Tsarabar makaranta ne na ce bari in kawo ma.
A'a, ina maraba da komai daga gare ki, amma bana maraba da girkin ki. Saboda ni bana iya cin abincin kowa sai abincin matata. Kin ga idan na ci kuwa ranta zai ɓaci. Ni kuwa da ranta ya ɓaci gwara ke nake ɓaci.
Kana nufin gara ɓacin raina? Eh to, hakan ma gaskiya ne, amma dai ka san an ce ba kyau mai da hannun kyauta baya fa.
Oh. To, su fa zama da malamai haka yake. Yanzu na aka maka aya da hadisai, shikenan barin ta ba.
Bismillah.
To. Bismillah. Ba laifi. Ya yi daɗi. Waye wannan cikin nan?
Ni ce.
To da ban daɗi ba kawai dai dama na faɗa ne dan yanzu leki.
Ai zolaya ba halinka ba ne ba, shi yasa hakan yi saurin nuna ka.
To Allah ya sa mu dace. Ina miki fatan Allah ya baki miji na gari wanda zai kula da rayuwarki ya kyautata ta kuma ya baki dama ki ci gaba da yi masa abubuwa na kyautatawa.
Amin ya Allah, na gode, ni zan tafi.
Ah, to ai biki abin da ya kaki ba.
Me kenan?
Ai na kira ki ne saboda ki gaya min abin da ke faruwa a cikin gidana kuma kina shirin ki fita. Gashi kin zo kin tafi kin ce in kin da za ki gaya mun. Kuma yanzu shiru. Daure ki gaya min da Allah ana cikin damuwa sosai.
Kar ka damu, ai muna tare. Nan shine hanyar wucewa ta makaranta a kowane lokaci, idan na samu dama na samu lokaci zan faɗa maka. Sannan kuma Safwan, wannan maganar a gidanka ma ya kamata a ce ka ji ta ba a gurina ba. Saboda ni ina jin kunya maimaita abin da na faɗa a gidanka.
Ban yi tsammanin cewa wannan amsar tana da tsawo haka ba. Ake ta jamin rai akan ta.
Ni dai zan tafi.
Sai dai kuma ban ji kin ce na barka cikin ƙoshin lafiya ba ko yanzu kin manta ne?
Na barka cikin ƙoshin lafiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam.
Babbar sakatariya.
Masinja.
Yaya rubuce-rubuce a ofis?
Wallahi alhamdulillah.
Kuma sha Allah.
Yau ma san da ni kamar wani abu nake so na aikata, amma nake neman shawarar ka.
Kamar menene kuma?
Akan yarinyar nan da take zuwa gurin Yallaɓai. Gaba ɗaya na fuskanci ba aiki ne ke kawo ta kamar son shi take.
To ke me ruwanki da soyayyarsa? Ke ba aiki aka ɗauke ki ba, ki mai da hankalinki akan aikinki kawai, ki rabu da su.
Kamar yaya? Mace ce ni fa kuma da zuciya a jikina. Ya za ka dinga faɗan haka?
Ke fa kin fiye ɗaukar diman magaji da nishi. Ke daga abin da yake gabanki, ki mai da hankali ki murmura abin da kika murmura ko ki tsaya kina wasu ido. Ke kafa da ganin Sarkin Fawa sai miya ke zaki. Kin ga in shawara kike nema nemo ni ki yi wannan shawara da shi, amma ba ni ba. Ni ba zan yadda in biya miki in zo asarar miya in barar da miya ta ba. Kin ga tafiya ta.
Ɗan rainin hankali.
Kin hanya? Ba wani abu da yake faruwa.
Kin ganki fa yadda na ganki ba a hargitse ba. Da alamu ba yanzu fa kike da gidan ma kenan. Haka zaki fita ba izini na ba komai? Me ke faruwa da ke?
To kana zargina ne? Kana zargina ne ko zan je in yi wani abu daban ne?
To amma idan wata larura ce ai kamata a cikin sanar da ni, ne kamata a cikin sanar da ni a waya.
Ni fa ni kawo ga ƙyale ni, ni zazzaɓi ma nake, zazzaɓi nake.
Me ke faruwa da yarinyar nan? Wannan da aikin zazzaɓi ne? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Safiya.
To ɗan adam yana iya canjawa a kowane lokaci. Don haka ake son ma'aurata kada su shagala, su yi wa iyalansa addu'ar shiriya don a zauna lafiya.
Gaskiya ne, inna. Wato irin san da nake mata ya sa na yi matuƙar yadda da ita. Shi yasa bana tunanin wani mummunan abu zai iya faruwa daga gare ta. Amma magana ta gaskiya yanzu zuciyata tana cikin wasu wasi. Shi yasa na ga ba zan iya jura ba. Ke ce ta farko da ya kamata in fara zuwa in tunkara domin in san ta ina za a bullo bakin sa tunda ina da mahaifiya a raye.
To Safuwa, ka danne damuwarka, ka zauna da ita, ka bincike ta a hankali, za ka fahimci komai insha Allahu. Domin kaga wannan shine karo na farko da ka fara samun haka daga gare ta, to idan ka zauna da ita za ka fahimce ta, za ta warware maka duk abin da yake faruwa, ka ji?
Haka ne. Amma akwai tashin hankali matuƙa yayin da mai gida ya fahimci cewa duk lokacin da ya sa ƙafa ya fita, matarsa tana fita. Bayan da za a mutum ya samu nutsuwa. Ni abin tambayar ma shine, shin in ta fita ina take zuwa?
To, Allah kaɗai shi yasa inda take zuwa kuma sai ita da kanta, amma idan ka zauna ka tambaye ta za ta warware maka.
Wani malami na taɓa jin sai yana cewa duk matar da za ta sa ƙafa ta fita daga gidan mijinta ba tare da izininsa ba, to ba za ta shallake tsakankanin waɗannan maganganun ba. Ice in ma dai jahila ko kuma mai biye-biyen malamai ko kuma mai bin maza.
Subhanallah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Daga ƙarshe bayan na shiga na same ta yadda muka yi da ita.
Gaskiya ni ba zan yarda da wannan ba. Magana ɗaya ai ta maimaita, kai baka gajiya da magana ne ai ta maimaita magana ɗaya kullum. Kai magana ba ta wuce a wajenka.
Safiya, ba na so wannan ya zama shine abu na farko da zai fara haifar da matsala tsakanina da ke. Menene laifi idan kin gaya min inda kika je? Kar ki manta, ni ne mijinki. Duk wani abu da kike nema a duniya, ni ne ya fi cancanta da in nema miki shi. Haba Safiya, duk kin canja.
To, ai Hausawa daman sun ce in kiɗa ya canja sai rawa ma ta canja, kai ka fara canjawa.
Son ne ma na canja.
Kamar ya na canja ta yaya?
Gani dai ka daina so na.
Safiya, kada ki sabo. Ko da ce ke ce a ranki kika ji cewa kin daina sona. Ni ina da burin in dawoma cikin soyayyarki da ƙaunarki a cikin zuciyata.
Da gaske? Ka yi haƙuri to, insha Allah hakan ba zai ƙara kasancewa.
Amin.
Amin.
To, Safuwa, abin da nake so da kai, ka yi haƙuri, ka sake ba ta dama. Tunda kuke da ita haka bai faru ba sai yanzu. To in Allah da ka zauna da ita, ka fahimce ta ta fahimce ka, za ta warware maka duk abin da yake faruwa. Ka ji ko?
Ba komai insha Allah.
Ba na son ka ringa damuwa, Safuwa, saboda damuwarka tana ɗaga min hankali. Dan Allah dan Annabi, ka je ka zauna da iyalinka lafiya. Allah ya maka albarka.
Amin.
Allah sa ka gama lafiya.
Amin.
Kuma Allah baka abin da kake nema.
To ina.
A je a ci gaba da haƙuri.
To assalamu alaikum.
Umma! Umma!
Na'am.
Umma, ina plus ɗina?
Haba, hakkin ban tsoro. Plus ɗinki na cikin kicin ai.
Kuma na dudduba ni ban gan shi ba.
A'a, koma dai ki duba da mai ganin. Yana nan a ciki.
Umma, fita ne.
Wai ba me ke damun ki ne da kika kasa ganin ma plus ɗin har kike fita zaki? Ina zaki?
Umma, ke dai kawai ki taya ni da addu'a.
Ai kullum ina miki addu'a, sallah biyar ina miki addu'a ƴata.
Kin san fitan yau ta musamman ne, addu'an yau ta fita kowacce dan Allah.
Insha Allah. To, bare an ce fitan na musamman ne, ai yau dole ne ta fita koyaushe.
Shikenan, bari in je in duba.
Kayan fitina.
Umma, cokali!
Kai, cokali kuma. To, barin je tunda an ce fitan na musamman ne.
Ni duk ban gani ba.
Watanni gaba ɗaya ni yau na kasa gane ka. Ni tun da muka zo muka zauna a nan na ga fuskar ka cike take da farin ciki da annashuwa da walwala. Wannan farin ciki ya kamata ka ɗan ɗasa min nima in na warwasa da ni, ko ba haka ba?
Nasu ba kai ƙarya ba. Wannan gaskiya ne. Amma dai wannan abin a barka za cikin gashin ta kawai.
Ban gane ba.
To ai saboda wannan al'amarin ni kaɗai ya shafa. Da haka in ma ne maka bayani ba gane za ka yi ba.
Wato ba za ka fahimta ba ne. Ka san masu iya magana sun ce wai abin farin ciki ake wa guda ba na baƙin ciki ba. To wannan farin ciki naka ne ma ka ɗan ɗasa min kaɗan ba sai mu haɗe mu sha farin cikin tare ba?
To ni dai abin da na sani shine ba na jin akwai wani bayani da zan iya gamsar da kai ka fahimce ni. Da haka mafi a'ala shine kawai ka ja bakinka ka shiru anstu lillah. Na'am. Wato Nasir. To ni ina can ina son kuro shi ya wuce. Allah kyauta. Nasara a gare mu lallai ne ɗan baiwa baiwa baiwa.
Kai. Ƙawata, ƙawata. Kai ƙawata. Gaskiya malamin nan ya haɗu. Wai kin ga da Safwan ne saurin karɓar uzuri na ko?
Ai na faɗa miki ba a buri da sanyin jiki. Wannan mijin naki ai ba abun wasa ba ne. Yadda yake da farin jinin nan in ba a kafe miki shi ba sai ki shiga rububi. Ganin sa ma sai ya gagare ki.
Wai wa ya ga watan da kenan sunan wani naman sallah. Ai ni kaina ƙawata na san in ban da rabo na minan lahi da Safwan bai aure ni ba. Don samun irinsa a wannan lokaci yana da matuƙar wahala. Matashi mai ilimi ga kuɗi ga kyau. Ƙaryar wata mace ya gifta ta gabanta bai sa mata wasu wasu. Don ko ke ƙawata?
A'a ƙawata, ni ba haka nake ba. Ƙwalelan kare da hantar kura. Ai tun da ya aure ki haramiyata. Lala lala.
Allah sarki ƙawata, shi yasa nake son ki. Yanzu abin da zan yi kawai, Bari in shiga in ɗauko cikon kuɗin malam kika yi mishi kuɗin shi.
Ok, to shikenan, ina jiran ki.
A'a kai, zafi zafi akan bigi ƙarfe.
Allah ya kai damo ga harawa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Bismillah. Sanda ake Safwan.
Yau ba baƙuwata.
Au, har yanzu ni baƙuwa ce a wajenka?
Ƙwarai kuwa, domin duk lokacin da wani abu ya faru aka tafi neman ki ban san inda za a je a ganki ba. Kin ga kuwa yanzu ke baƙuwa ce.
Shikenan. Yanzu dai dan Allah dan Annabi wani girki ne ina so ka ɗanɗana min girkin nan. Ka ji ko yayi daɗi ka ji ya ke saboda idan na yi aure in san irin girkin da zan ringa yi wa mijina. Bismillah.
Amma dai gaskiya ke rigimammiya ce. Ki rasa wanda zai ɗanɗana miki girki sai kin zo nan duk ki wuce mutanen gidanku. Lallai kina da ƙoƙari. Ba ki da buri da tanadi sai abin da ki faranta wa mijinki. To zan miki addu'a. Allah subhanahu wataala ya baki miji nagari wanda zai kula da ke, wanda zai duba dukkanin irin wannan kyautatawar da kike a gare shi.
Amin, na gode, amma ni fa na fi so in samu miji irin mijin da nake so. Wanda zai ringa tausayi na, zai ringa kula da ni a koda yaushe, zai damu da damuwata daga na ce hmm ya share min hawaye.
Ana kuma samu a wannan zamanin?
Kai, ana samu kai, ga ɗaya ma nan na gani.
Ke ma dai wasa kike yi.
Da gaske nake Safwan, a gaskiya idan na samu miji karanka zan ji daɗin hakan. Saboda kana ƙoƙari sosai, kana kula da iyalanka, kana duk sauke duk wani haƙƙin da yake kanka na gidanka. Ka ga kuwa irin wannan mijin wace mace ce da ba za ta yi fatan samun irin shi ba. A gaskiya idan na samu miji irin ka, na cika burina na duniya.
Safina, an zo wajen. Na fahimci inda kika dosa. Kuma yanzu na gano abin da ya haɗa ki faɗa da matata. Matuƙar abin da na fahimta yanzu shine to bayan da za ku zauna lafiya da matata dole in gan ku a haka. Ba zan ɓoye miki ba, magana ta gaskiya akwai soyayya mai ƙarfi tsakanina da matata. Muna matuƙar son juna da ita. Kuma na kowa sanin halinta, tana da tsananin kishi.
Shikenan, ni zan tafi.
Safina,
Ya Umma.
ya na ga kin shigo kuma jikinki a sanyaya haka? Ko sallama ma yau baki ba.
Au, Umma baki ji na yi sallama ba?
Ki sallama.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Wallahi ba komai Umma, na gaji ne. Kin san ranar nan da ake yi ta yi yawa, gajiya ce kawai.
Yo, in ba haka ba in ce irin addu'o'in da na ranga miki, sallah biyar ɗin nan ina ta addu'a kuma na ga kin zo a jikinki a sanyaye. To kuma ai ko kulan ma yanda kike son kulan ki nan na ga ko kulan ma babu a hannunki.
Addu'an ki ai ta riga da ta karɓu Umma, saboda addu'ar uwa baya faɗuwa ƙasa ballantana uwa ta gari kamar ke.
Allah sarki haka yake. To Allah miki albarka.
Amin.
Allah ya haɗa ki da miji na gari. Allah ya biya miki buƙatunki.
Na gode Umma.
Safwan. Safwan.
Lafiya kuwa?
To alhamdulillah Safiya.
To ai ganinka ne wani iri, me ya faru?
Ba komai. Dama kuma so nake yi maɗan wata magana da ke muhimmiya. Na dai so a cikin ɗan zauna.
Na kamar me ya faru?
Ba na so magana da zan yi da ke ki fahimce ta a matsayin ƙasƙanci ko kuma wani abu makamancinta. Sanin kanki ne Safiya, ina ƙaunar ki, ina son ki irin son da ya kamata a ce ko namiji ya matarsa. Kuma ke ma na san haka. Kuma na shaide ki gurin kyautatawa da bani dukkanin hakkin da ya kamata a ce mata ta ba mijinta. Tabbas na san na samu haka daga gare ki.
To wai duk me ya kawo wannan magana?
Eh, abin da yasa nake wannan maganar, ina so in ƙara yaba miki ne, ki kuma san cewa kina da muhimmanci. Dan ko da na gaya miki menene abin da nake shirin yi, ki gane ba wai wata matsala ba ce ya ka. Irin abu ne dai in ya zo, ba wani abu ba ne na wani tashin hankali ko wani abin Allah yadda. Ina so ne zan ƙara aure.
Me na ji kamar ka ce? Ƙarin aure? Da wasa kake amma ka?
Da gaske nake, ba da wasa nake ba.
Safwan, wallahi baka isa ba, kayi kaɗan. Nan gidan da kake gani an yi shi ne don Safiya kawai da 'ya'yan da za ta haifa. In bakinka ne karkace, in kuma a'a gocewa bakinka yi, ko kuma matsala ka samu ka furta haka, tun wuri ka janye. Ban yi ma kalar wacce za ka yi wa kishiya ka kawo cikin gida. Ina fatan ka fahimce ni.
Safiya, ya haka kin bani mamaki.
Kamar yana baka mamaki.
Safiya, me ke damun ki ne?
Kamar ya me yake damuna? Kaga na ma zubin mahaukata ne?
Sai ka ce me shaye-shayen wasu abubuwa.
Giya na sha! Giya na sha! Ai haka kake son ji ko giya na sha?
To, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
A'a, gida na wane ne kaɗai daga ni sai 'ya'yan da zan haifa. Ina fatan ka fahimce ni. In kuma ba haka ba, na rantse da Allah guguwar da za ta taso a cikin gidan nan ba wanda ya isa ya kashe ta. Wallahi na gaya ma tun wuri ma ka canja. Daɗin baki.
Haka yarinyar nan take? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibati. Ya Allah. Ashe haka rana ta yi Safiya. Ban sani ba kuma ke baki tashi ni ba.
Gani ka ji daɗin baccin, shi yasa na ga bai kamata in yi wani karambanin tashin ka ba.
Safiya, me ke ce kika gaya min wannan magana haka kai tsaye? Safiya, me yasa kike gaya min magana haka kai tsaye?
Kamawa ta yi a dafa kaza a yau. To don me ba zan gaya ma ba?
Shikenan, a bar magana. Yanzu da ɗora mun rana samu ne wanka. In fita.
In haɗa maka ruwan wanka? Ni bai ka ce? To amarya ta zo dafa maka ruwan wankan mana. Tunda ni na dafa ma baya da ruwa.
Safiya, wai duk me kawo wannan magana ne? Saboda kawai ne miki magana ƙarin aure. Shikenan, duk sai ki manta da irin halattacce soyayya da take tsakanina da ni da ke. Irin yanda muke ƙaunar juna muke kyautata juna. Kar fa ki manta. Wannan al'amarin fa da ya taso halattaccen al'amari ne, ba wai abu ne wanda yake na ganin dama ba. Bai kamata ki ɗauki halayen wasu matayen ba wanda kwata-kwata wannan ba ɗabi'ar ki bace. Ki gane wannan fa halattaccen al'amari ne kuma yana cikin Alƙur'ani dan Allah subhanahu.
Dakata, ya isa ka. Ba na son in ji ci gaban wannan karatun naka. Ko da ma haka maza kuke. Daga kun tashi aure sai ku fara karambanin wa'azi. Ta ina so ka sani, wa'azin ka ba zai taɓa shiga na ba.
Ya kamata ki yayyafa zuciyarki ruwan sanyi. Bai kamata ƙarin aure na ya canja ki ba, ya sa ki zama wata iri ta daban, kuma ya sa ki juya soyayya ta baya. Ki manta da irin ƙaunar take tsakanina da ni da ke.
Dama ina nuna ma soyayya ne domin in samu in mallaki zuciyarka ne kaɗai. Shi yasa nake bin duk wasu hanyoyi da in ga na gina farin ciki a rayuwarka. Amma tun da wannan shine sakamakon soyayyar da na nuna maka, kai ma daga yau ka rasa naka kwanciyar hankalin. Zaman gida sai ya gagare ka.
Safiya, kin san me ke faɗa kuwa? Ya kamata ki dawo cikin hayyacinki. Bai kamata fa a ce kishi ya haukata ki ba. Ki ringa faɗa irin waɗannan maganganun kuma ki riƙa min haka.
Zan yi amfani da hannuna in dafa ruwa.
Ni na yi tunanin ba za ka dafa ma ruwa. Ko da dai baiwar ka ce oho. Ka ɗauko ƙafa ka zo in zo dafa ma ruwa. Sannu amarya ta zo ta dafa maka ba. Ko baiwa aka kawo maka ne. Da duk abin da nake maka baka gani ba sai yanzu ka in zo dafa ma ruwa. Ba zan yi ba, ka zo ka maka. Ba aure za ka yi ba. Allah baka ga komai ba, ka rasa kwanciyar hankali kenan cikin gidan nan.
Ke ki bari dan Allah, yanzu aure zai yi da gaske wai?
Da gaske yake kishiya Zina, kuma kin san halinsa, da wuya ya furta magana ya fasa, tunda baya ƙarya.
A je a yi abu jiya jiya yau kuma in ji wannan labarin? Anya kuwa abin da malam ya ce ki yi kwa kin yi shi kwa daidai?
Kin ga, kawai tashi zan yanzu mu koma tare don ba zan taɓa samun nutsuwa ba.
Abin da nake so da ke Safina, ki shirya. Zan aike ki gidana.
Gidanka kuma ranka ya daɗe.
Ƙwarai kuwa, gurin matata ba.
Me zan je in ce mata?
Kar ki damu. Ba na abin tashin hankali ba ne. Saƙo ne nake so zan gaya miki. Idan kin je sai ki gaya mata. Idan kin je, ina so ki gaya mata cewa wannan al'amari ne daga Allah kuma babu makawa sai an yi shi. Me kike tunanin zai iya faruwa idan kin je?
Salamu alaikum. To, a'a. Mayya, mayya algunguma munafika. Me ƙara da ke cikin gidana? Me ya dawo da ke cikin gidana?
Dan Allah ki tsaya ki saurari abin da na zo da shi.
Ke, dakata, ba zan saurare ki ba. Ba zan iya saurare ki ba.
Zuwa ne in ƙara jaddada miki irin ƙaunar da nake wa Safwan. Akan Safwan zan iya jure komai, kuma za ki same ni mai ladabi da biyayya. Ina son ki yarda da ni, ki amince da ni. Zan bi ki matuƙar biyayya. Yadda na fahimci yana son ki sosai, ko ni ma zan samu kulawa. Ni ba mai shirin cutarwa gare ki da mijinki ba ce, kuma ba kwaɗayin komai ba ne yake gare ni ba, na son auren mijinki ba. Sai dai ko don samun tsaftataccen soyayya da kulawa daga gare shi.
Dakta malama, ya ishe ki. Wai ke wace irin mutum ce? Me haka? A ina kika taɓa ganin an yi haka? Idan wasa kike, ya isa haka. Ki fice min daga gida.
Babu wasa a cikin wannan magana. Ke banda abinki ma da ya je ya ɗauko miki wata a waje wacce baki san halinta ba. Ai gara ki samar min waje a zuciyarsa ya aure ni, tunda ni ban ɓoye miki baɗilina ba, kamar yadda wasu za su munafurce ki. Zaman lafiya zan yi da ke kuma insha Allahu sai mun zama abin sha'awa a cikin wannan unguwar.
Ƙarya kike. Babu abin da mijina zai da ballagazar mace irin ki. Mijina fi ƙarfin ki. Ki tashi ki fita tun kafin raina ya ɓaci.
Zan fita amma ina so don Allah ki tunani akan wannan al'amarin.
Ke, kin isa ki sa ki yi tunani a kan shi, kin isa.
Na san abin da wuya, amma ni kaina a ɓangare na.
Ina so ki kwantar da hankalinki, ki bani haɗin kai, kuma ki addu'a. Assalamu alaikum. Safiya, aƙalla ko da ba za ki kula ni ba, ya kamata a ce ki amsa sallamata. Safiya.
Ka dakata mun malam. Ka gani fa yanzu na daina ganin ka matsayin mutumin kirki. Na tsane ka. Na tsani duk wani mai ƙaunar ka. Na daina ganin ka da kima da daraja a idona.
Haba Safiya. Dama an gaya mun. Duk wata kalma da baka taɓa jin ta ba lokacin da ka furta mata ka cewa za ka ƙara aure, sai ka ji ta fito daga bakinta. Kamar yadda na ji yanzu daga gare ki ban taɓa tsammanin haka ba. Tunda magana ce ta maganar aure ta jawo haka. Kika zama haka. Na haƙura na janye na fasa.
A'a. Ai na san ka, ai in kai magana baka canjawa, na san kana kan bakanka, sai dai kuma in wani salon munafurcin ka fitar da shi. Amma kuma ba fashi ni da kai, ka je ka yi, ni da kai shege ka fasa.
Kai.
Salamu alaikum. Safwan. Safwan. Me ya faru haka na ganka cikin damuwa?
Safina, yaushe kika shigo?
Yanzu na shigo.
Safina, ina so ki yi haƙuri.
Haƙuri kuma da me kenan?
Abin da nake so da ke, ki duba cikin masoyanki, ki samu wanda zai aure ki, ki aure.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kana nufin ba za ka aure ni ba kenan?
Ba haka ba ne Safina. Wato matata Safiya ta ɗauki wata mummunar ɗa'ada wadda a baya ban santa da ita ba. Sakamakon wannan auren, ina jin tsoron kada ta rasa aljannarta a sakamakon wannan al'amarin. Domin na tabbata za ta iya yin komai. Ba kuma na so na zama daga cikin butulaye. Ba zan manta da irin kyautatawa da abin da ta yi min ba a baya. Kuma hakika ina son ta. Ba na so ta shiga wani hali. Wannan dalilin ya sa dole zan haƙura don gudun kada na kasa yin adalci. Safina, ina miki fatan alkhairi a rayuwarki.
Na ji daɗi da baka ɓoye min abin da yake cikin zuciyarka ba da ka faɗa min gaskiya. Amma na yi wa kaina takaici sosai da ban same ka a matsayin mijina ba. Ba damuwa, abinci na kawo ma damuwa sai an jima.
Kin ga, bai kamata ki tafi ki bar ni da wuri haka ba.
Ka yi haƙuri, ni ma ba da son raina ba zan yi hakan. Sai an jima.
Safina,